Duk wanda ya ɓaci irin wanda ko abubuwan da ba su dace ba na rashin mutunci, a buɗe wuta lokacin da a gane da kan kowa da wa.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahoto ne muke kawo muku daga jamhuriyar Nijar, irin abubuwan da suke faruwa har ma da ƙetare, irin labaran da muke shiga muke zaƙulo muku. Kamar yadda kuka ji faifan audio, wani bawan Allah ne wanda yake yin wasu ikirari da ba su dace ba, saboda yana neman ya ɗora wani azzalumin a cikin mulki. Shi wannan bawan Allah shine uban gidansa, inda yake yin magana cewa duk wanda ya shigo ya su buɗe masa wuta, cewar shi ne, inda ake ƙara ƙarfafawa mutanensa gwiwa cewa duk abin da za a yi ba abin da za a yi shine a inda abin da yake faruwa shine a Senegal ne, wato zaɓen First Council shine wannan aka kada su. To shine yake yin bayanin cewa duk wanda ya shigo su halaka shi, su san yadda za su yi da shi. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalli yadda demokradiyya ta zama, an mai da rai ba a bakin komai yake ba. Iyazu billah, wannan ba daidai ba ne. Wannan bawan Allah yana ta ikirarin shi kanshi Tchiani ɗin ya fi ƙarfinsa, kuma ya fi shi ma zama ɗan Nijar ɗin. Wannan ya yi maganganu na suka na cin mutunci, inda yake ta tsokanar shi shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, yake nuna masa ma cewa shi ya fi shi ɗan asalin Nijar. Irin waɗannan kaga mutanen shi ne muke haska muku irin abubuwan da suke yi a Nijar ɗin. Kaga wannan bawan Allah ɗan tarayya ne wanda mabiya Bazoum kenan a baya suna ci karensu ba babbaka, amma wannan kuma gwamnatin ta ce ba wannan maganar. To asiri ne dai yake ta tonuwa, asiri yana ta tonuwa, irin waɗannan jami'o'in da kuma mutanen da suke yin mulki a wancan lokacin. Allah yana ta tona asirinsu ga irin abubuwan da suke aikatawa, wanda a yanzu aka kawo canji na Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan tarayya sai a hankali. Wannan faifan audio ya karaɗe kaf Nijar da kuma Senegal ɗin a zaɓen Senegal. Ya karaɗe social media, inda aka ji shi yana yin wannan amo.